Karatu na 417, Magajin Wilberforce. Ahmad ya buɗe idonsa a hankali a yayin da ya ƙarasa jan numfashin da yake yi. Ya kalli Babara, sannan ya kalli ƙaramar 'yar tasa. A cikin idanuwansa abubuwa da yawa ne suke gilmawa, amma idan da za ka kula za ka ga akwai tunane-tunane na muhimman abubuwa da suka faru a baya. Yaƙi ne da ya faru tsawon shekara 3 zuwa 4, in ji Ahmad. Babban sarki Tadara a lokacin yana nan da tawagarsa ta matattu, kuma ita ya ja suka tare ƙabilar Audu Oduduwa a sashen Ekwatora a yayin da suke ƙoƙarin ƙarasa kashe dukkanin mutanen 'yan uwansu wanda suka fito daga gidan Baudu Oduduwa. Tawagar matattun sun kashe mutanen Audu Oduduwa da yawan gaske. 'Yan wayanda suka rage sai da ya kai ba su da wajen ɓuya, banda dai su koma tsibirin Baƙar Guguwa su ɓoye a bayan tsibiransu na Baƙar Guguwa, inda suka san ba za a iya cin musu ba. Su kuma ƙabilar Audu Oduduwa, ƙabilar Baudu Oduduwa suka samu suka silale ta ƙarƙashin ƙasa. Waccan sihirtacciyar hanya da kuka ji muna zance suna daga cikin wanda suka ƙarasa bayyana ta, domin kuwa dai a da can ƙura da ƙasa da duwatsu sun sassauko bayan dogon zamani ba a amfani da hanyar, sun rufe wannan hanya. Ƙabilar su ne suka buɗe hanyar suka ƙaraso ƙarƙashin ƙasa. To amma kuma a lokacin abin da ba su sani ba shi ne tuni 'yan uwansu wanda suka fito daga gidan Audu Oduduwa sun riga sun haɗa kai da 'ya'yan marigayi sarki Dennis Hutu. 'Ya'yan nasa a lokacin tuni sun jawo runduna ta aƙalla mutum 300,000, sun kuma tare hanya suna jiran ƙarasowar wannan gida da su da 'ya'yansu da jikokinsu da tsoffi. Idan zan iya tunawa a lokacin kusan samari wanda suka tsira daga cikin wannan gida na Baudu Oduduwa ba su da yawa. 'Yan kaɗan ne, mafiya yawancin wanda aka bari suka tsere ba su tsaya wancan yaƙi ba, mata ne masu ciki da tsoffi da ƙananan yara da kuma dai waɗanda suke da larura wanda ba za su iya tsayawa a filin yaƙin ba. A lokacin da gabaki ɗaya waɗannan mutane suka ɗebe haso, sun san cewa tabbas babu yadda za su iya tsira. Tuni 'ya'yan Dennis Hutu sun bayyana musu cewa fa ba za su bar kowa a raye ba, ko bawa guda ɗaya ba za su ɗauka ba, domin kuwa dai yarjejeniyar da suka yi ita ce za su kashe kowa. A sakamakon haka za su samu sashi har guda biyu a sashen Ekwatora kyauta daga hannun Audu Oduduwa. A lokacin da suka ɗebe haso, a lokacin ne Behanzin ya bayyana, shi shi kaɗai bai zo da kowa ba, da shi da ‘'yar takobinsa wadda kuka saba ganinsa da ita. Shi shi kaɗai sai da ya tabbatar da cewa ya kawar da dukkanin waɗannan runduna ta mutum 300,000 da 'ya'yan Dennis Hutu, ya kuma kora su inda suka fito. A dalilin haka ne gidan Baudu Oduduwa suka samu suka tsira da ransu a wancan zamani na dogon zango. Wannan dalili shi ne ya sa kada ku yi mamaki don kun shigo garin kun ga suna girmama Behanzin, domin kuwa dai a wancan lokaci da ya faru mafiya yawancinsu ma ba a haife su ba. Tsoffi daga cikinsu manya-manyan ma'abota izza su ne za ka samu cewa suna yara, sanda suka ga mutuwa ƙiri da muzu a lokacin ya zo ya cece su. Ahmad ya ƙara jan numfashi. Kusan dukkanin abubuwan da suka faru a waɗannan zamaninnika, Ahmad yana ganin su ta hanyar ruhinsa daban-daban. Babu wani abu da ya je ya zo wanda Ahmad bai sani ba a lokutan da ruhinsa suka haɗe, sai abubuwa 'yan kaɗan waɗanda ruhin nasa ba zai iya gani ba a lokacin, ko kuma dai waɗanda suka faru a lokacin da ruhin nasa baya wajen. Tunda yake ba zai taɓa yiwuwa ba a ce ruhinsa shi ne a ko'ina a kowane lokaci, komin kuwa ƙarfin ruhin nasa. Duk da wannan bayani da Ahmad ya musu, Amma idan da za ka kula da fuskar Babara, ya matse fuska yake, ya matse fuska irin ta rashin fahimta. Ita kuwa Saha ko kaɗan babu alamun ta damu da abubuwan da suke tattaunawa, hasali ma kwano ta ja gabanta kawai ta fara cin abinci. Bata damu da mahaifin nata ba da yake gefe, kuma tabbas babu alamun ta ma san me yake cewa. Babara ya ɗan buɗe baki ya ce, amma ai ranka ya daɗe, dama akwai wani lokaci ne da gidan Wilberforce suka haɗa kai da Bihanzin. Akwai wani zamani wanda da kanmu a haɗe yake. Daga tarihin da ya zo min tun farko-farkon labarin da tarihi ya nuna da abubuwan da suka gudana a lokacin dogon zango. Tun a sannan Bihanzin ya shiga masallaci mai tafiya ya kuma raba hanya da gidan Wilberforce. Shin dama akwai lokacin da kanmu a haɗe yake da shi? Ko kuma wannan ne dalilin da ya sa ranka ya daɗe ya sa wa ɗansa suna Bihanzin? Ahmad ya ɗan yi jim kafin dai ya gyaɗa kai a hankali. Eh, tabbas a lokacin da wancan abin ya faru, gidan Wilberforce suna da wata 'yar haɗaka da Bihanzin. Amma kuma a zahiri kowa a cikinmu za ka samu cewa amfanin kansa ne a wannan lokacin. Waccan tambayar taka kuma ba tambaya ba ce ba da za ka iya samun amsa a kanta. A lokaci na farko, duk da yake cewa Saha ba ta ɗago kai ba, amma jin an ambaci sunan ɗan uwanta da kuma dai tambayar da ta daɗe ita ma tana yi wa kanta tunda suka taso, ta ɗan tsagaita da cin abinci. Idan da za ka lura da hannunta ta ɗauko loma guda ɗaya, to amma ta ɗan dakata ba ta kai loma ba, jin cewa Ahmad ba shi da niyyar amsawa, sai kawai ta ci gaba da cin abincinta. Ba ta ɗago kai ba, amma da za ta ɗago da za ka ga haɗe gira take yi. Babara ya gyaɗa kai cikin fahimta kafin dai ya buɗe baki ya ƙara yin wata tambaya. Idan na fahimta, muna so mu shiga cikin sashen Equatorial ta hanyar amfani da waɗannan gidaje guda biyu waɗanda dama tun can dai gaba ce a tsakaninsu, da can su waɗannan an koro su daga gidajensu da muhallinsu. Tuntuni suna da niyyar komawa, yanzu za mu ba su wannan dama. A yayin da suke fafatawa, mu kuma za mu shiga cikin tsibirin baƙar guguwar, mu danne baƙar guguwa ta yadda za ka samu dama ka zuƙe izzar da take jikinta ka kuma samar da gaskiya ta uku. Ahmad ya ɗan yi jim kafin dai wani ɗan ƙaramin murmushi ya zo gefen bakinsa ya tsaya. Ya buɗe baki a hankali ya ce, babban hadimi Babara, sarkin duba Babara, wataƙila ni ɗin kun daɗe kuna ɗaukaka darajar izzata, kuna kai ni matakin da ban kai ba. A har kullum idan na ji kun ce za mu danne baƙar guguwa sannan mu zuƙe izzar da take jikinta, kawai wani murmushi ne yake zuwa zuciyata. Abin da kuke faɗa ba abu ba ne ba wanda zai taɓa yiwuwa. Ku sani cewa matakin da waɗannan halittu suke guda uku ba mataki ba ne ba wanda sauran ‘yan adam za su iya kaiwa nan da lokaci ƙanƙani. Halittu ne guda uku waɗanda da za su haɗa kai za su iya yaƙar ita kanta duniyar, kuma da a ce akwai yadda duniyar za ta yi, da tabbas ba ta bar waɗannan halittu sun ci gaba da rayuwa ba. Su ma ɗin da a ce sun san cewa duniyar ba ta gefe tana kallon su, da abubuwan da za su yi ya wuce haka. Ku sani cewa kamar wasu manyan maƙiya ne guda biyu waɗanda kuma babu yadda za su yi da juna. Tabbas a yayin da Ururu suke gefe ba mu da ƙarfin da za mu ce za mu danne ɗaya daga cikin waɗannan halittu. To amma kuma mu ma ba mu da matsala ta wannan ɓangaren, kasancewar su halittun su ma ba su da ƙarfin da za su fito daga inda suke su kuma kawo mana hari, domin kuwa dai duniyar za ta ɗauki hakan kamar a matsayin yin fito na fito da ita. Saboda haka dai dukkaninmu za ka iya cewa a tsaye muke a waje ɗaya, kuma motsawanmu aba ce wadda kowa sai ya yi tunani zai yi ta.
Ahmad ya gama magana, ɗan murmushin da ya zo gefen bakinsa bai ɗauke ba. Idan da a ce danne waɗannan halittu a zuƙe izzar da take jikinsa abu ne mai sauƙi, da me ya hana Kuyuri Sa'ai, duk kuwa da cewa ya yi sama da shekaru 1800 yana mulkar ƙasashe bakwai. Ai Kuyuri Sa'ai ya san dukkanin abin da yake faruwa, ya san da samuwar waɗannan halittu guda uku. To amma ba abu ba ne ba mai yiwuwa. Hanyoyi waɗanda Ahmad ya samar wanda zai yi ƙoƙari da su ya zuƙi izzar daga jikin waɗannan halittu, hanyoyi ne su kansu masu wahalar gaske da kuma hatsarin gaske. Kasancewar idanuwan waɗannan halittu guda uku yana kansa. Tun da daɗewa sun riga sun daɗe suna tsammanin zuwansa, za ka iya cewa a shirye suke. Ya ɗan ja numfashi a lokacin da ya tuno wasu abubuwa wanda ya san cewa ko da ya yi wa su Babara bayani ba lallai su fuskanci yadda al'amuran suke ba. To amma mai girma Ahmad, mai girma Tariful Factor, Babara ya yi sauri, kasancewar dai ya ɗan kwana biyu bai kira shi da suna Ahmad ba, kiran sunan sai ya ji abin ya ɗan yi masa bambara ƙwai. Kusan tuntuni tun ma kafin Ahmad ya zama wani, Babara yana daga cikin wanda suka fara durƙusa masa kuma yake girmama shi. Bayan da Ahmad ya kai matakin aka kuma bayyana shi ne Tariful Factor kuma ya nasara ya zama yarima mai jiran gado, Babara yana daga cikin wanda suka ƙara ɗaukaka girmamawa da suke masa. Sunansa ma baya iya kira. Abin da nake tunani yanzu, idan ba za mu iya danne wannan halittu ba, to ta wace hanya kenan kake ƙoƙarin ka zuƙi izzar da take jikin baƙar guguwa har ma ka samar da gaskiyarka ta uku? Ka gaya min cewa muna buƙatar wannan gaskiya ta uku, idan dai muna buƙatar mu kawar da Ururu a lokaci ɗaya kuma mu tabbatar ba su dawo ba. Ba ka ganin kamar akwai ‘yar sarƙaƙƙiya a cikin wannan bayani guda biyu? Ahmad ya gyaɗa kai, haka ne, to amma kuma kai sani cewa ita baƙar guguwa ba ta bambancewa tsakanin ‘ya'yanta guda biyu da gidan Audu Oduduwa waɗanda yanzu su ne suke mulki. Da shi kansa ma Alƙali Sani Aminu, wanda a halin yanzu yana daga cikin shugabannin gidan Audu Oduduwa. Da waɗannan mutane waɗanda a yanzu abokanmu ne, gidan Baudu Oduduwa, dukkaninsu ‘ya'ya ne na baƙar guguwa, kuma tabbas ba ta bambancewa tsakaninsu. Akwai wani kaso na izzar baƙar guguwa a jikin dukkanin ‘ya'yan nata, komin girmansu ko komin ƙanƙantarsu. Manya daga ciki suna da yawan izzar da har za a iya zuƙa a yi amfani da ita. Amma kuma tun bayan lokacin da ‘yan mutanen da suka fito daga cikin gidan Audu Oduduwa suka kori ‘yan uwansu, ‘yan uwan nasu sun kasance ba sa amfanuwa da wannan izza. Abu ɗaya kaɗai da zai sa baƙar guguwar ta ƙara karɓar su, ta ƙara ba su wannan izza, ita ce idan suka koma tsibirin baƙar guguwa da rayuwa. Kafin ka zauna a tsibirin baƙar guguwa, kana buƙatar ka bi ta cikin baƙar guguwar. A lokacin dole za ka karɓi wani kaso daga cikin irin wannan izza. Mutanen Baudu Oduduwa babu abin da suke so duk tsawon tarihinsu banda dai su koma wancan tsibiri wanda a nan aka haifi kakanninsu. Su koma su ma domin dai su nuna wa ragowar ‘yan uwansu cewa wannan gida na tsibirin baƙar guguwa ba nasu ba ne ba su kaɗai. Abin da ya kawo mu a yau shi ne mu taimaka musu domin su cimma wannan buri nasu. Babara ya ɗan yi jim yana tunanin dukkanin abubuwan da Ahmad ya faɗa kafin dai ya gyaɗa kai ya ce, na fahimta, amma kuma ba ka ganin cewa duk da haka dai shiga cikin tsibirin baƙar guguwa kusan dole dai sai mun yaƙi baƙar guguwar tukun sannan za mu iya shiga? Yanzu kake gaya min cewa baƙar guguwa tana kan hanya kuma duk wanda zai shiga tsibirin sai ya ratsa ta cikinta. Idan na fahimta daidai, idan ba ‘ya'yanta ba, duk wanda ya gangancin ratsawa ya shiga tsakiyar tsibirin inda ‘ya'yan baƙar guguwa suke rayuwa, mutanen ƙabilar Oduduwa, ƙarshensa ba zai ƙare da kyau ba. Kusan daidai yake dai da yaƙar baƙar guguwa. Shin ta wace hanya kenan?
Ko kuma su 'yan ƙabilar Baudu Oduduwa, tunda suna da alaƙa da baƙar guguwar, za ta ba su hanya su wuce ba tare da wata matsala ba. Idan ma ta ba su hanyar, ragowar 'yan uwansu ba za su lamunta ba. Tunda yake dai a wancan lokacin ma baƙar guguwar ba ta shiga tsakani ba, haka ta bari suka yi ta kashe junansu har ma suka kori wasu. A yanzun ma ba na jin baƙar guguwa za ta yi wani abu. Duk da yake cewa ka ce baƙar guguwa ba ta bambancewa tsakanin 'ya'yanta, to amma ina ganin rashin bambancewar ce ta sa ba za ta yi ƙoƙarin kare wasu ba, za ta bari su kashe junansu. Wanda ya nasara ya ci gaba da zama a tsibirin, wanda bai nasara ba kuwa ba shi da wanda zai zarga sai kansa. Haka ne, Ahmad ya gyaɗa kai. To amma kai sani cewa ba shirinmu shi ne kai tsaye mu je mu shiga cikin tsibirin baƙar guguwa ba. Shirinmu shi ne mu ƙwace dukkanin sashen Equatorial daga hannun Audu Oduduwa da alƙali Sani Aminu. Kana tunanin alƙalan za su zauna ne a tsibirin baƙar guguwa kawai suna kallo mu je mu ƙwace dukkanin sashen? Duk da yake cewa gidansu shi ne tsibirin, to amma kuma dukkanin mulkinsu da hanyoyin samun kuɗinsu da mulkinsu da komai da suke taƙama da shi a sashen Equatorial yake. Wa kake tunani za su bari ya shigo, musamman ma kuma wannan 'yan uwansu wanda duk duniya ba wanda suka tsana sama da su, babu kuma wanda suke jin tsoro sama da su, domin kuwa dai sun san cewa babu wanda zai iya korarsu daga gidajensu na tsibirin baƙar guguwa sai su. Kana tunani suna ji suna gani za su bari wannan 'yan uwa nasu su shigo sashen Equatorial su ƙwace musu dukkanin sashen guda shida? Ahmad ya girgiza kai kafin ya ci gaba da bayani. Shirinmu shi ne mu shiga sashen Equatorial. A ƙoƙarinmu na ƙwace waɗannan sashi, dole ko sun ƙi ko sun so za su fito da kansu da ƙafafuwansu daga tsibirin baƙar guguwa. Idan muka ce za mu shiga, kusan rundunar tamu za ma ta iya ƙarewa ko kuma dai ta samu mummunan naƙasu kafin ma mu je inda suke. Ka ga kenan kafin ma mu ƙarasa sun yi nasara a kanmu. Kuma kamar yadda ka faɗa, ko da baƙar guguwar za ta bari su su shiga, mu da ba mu da jinin Oduduwa babu yadda za a yi mu shiga. Idan za ka iya tunawa a baya, ko Ikenga wanda jininsa na Oduduwa ya yi nisa yana iya samu ya ƙarasa kusa da inda baƙar guguwar take a tsibirin baƙar guguwa. Amma idan ba shi ba, dukkanin wanda zai kusanci wajen nan, to kamar yadda ɗin kake tunani fito na fito ne da ita baƙar guguwa. To amma a yayin da muka kai hari kan waɗannan sashi guda shida wanda suke cikin a ɓoye, za su zama ba su da hanyar tsira banda su fito su tarye mu. A lokacin za mu samu dama mu kawar da su. Su kuma bayan komai ya lafa, mutanen Baudu Oduduwa za su yi shirin komawa gida, gidan da aka raba su da shi sama da shekaru 1000. Babara ya ɗan yi jim kafin dai ya gyaɗa kai, alamun fahimta su bayyana a cikin idanuwansa. Sai dai kuma bayan ɗan lokaci kaɗan ya ƙara haɗe gira. To amma ranka ya daɗe, na ji yadda za mu taimake su kuma na ji yadda muka taimake su a baya. To amma har yanzu akwai abubuwa guda biyu da ban fuskanta ba. Me yasa tun a bayan muka taimake su? Ina ganin cewa kusan kamar dai a iya sani na ba mu da wata alaƙa da su, ba su kuma taɓa taimakon mu ba a baya. Me yasa muka shiga yaƙi da ƙabilar Audu Oduduwa? Har kullum mutane suna ta tambaya me yasa sashen Equatorial ba sa taɓa goyon bayan gidan Wilberforce. A yau na ji wannan dalili wanda na san mutane da dama ba su san shi ba. Domin kuwa dai kowa ya san cewa a ganin ƙabilar Oduduwa da kuma ma sashen Equatorial baki ɗaya, da a ce Wilberforce sun karɓi mulki har gwanda ma a ce Ururu ne suka ci gaba da yi har abada. Mutane da dama sun ji yadda suka dinga mana mummunar addu'a a lokacin da muke fafatawa da Kuyurus Ai. A yanzun ma ina da tabbaci za su ɗauko makamansu ƙwansu da ƙwarƙwatarsu su yaƙe mu tare da wannan runduna ta Ururu da suka zo. Ranka ya daɗe, ba ka ganin duk wani abu da muka yi muka jawo kanmu wannan ƙiyayya daga mutanen Equatorial da alƙalan na Equatorial kamar bai haifar mana da ɗa mai ido ba? Me yasa tun a wancan zamanin ma Muka zaɓi mu shiga rigima tsakanin waɗannan ƙabilu guda biyu? Daɗin daɗawa kuma a yanzu idan mun taimake su, ko kuma in ce idan mun ƙara taimakon su, mu me za mu samu daga ciki? Shin haka ranka ya daɗe zai baka dama ka cimma burinka na samun gaskiya ta uku, ko kuma dai ya gizon yake saƙar? Mu haɗu a.